Bismillahirrahmanirrahim. Da hannu FK ya nuna musu inda suke, sannan ya dakata da dariyarsa ya kalli Dini da ke zaune tamkar bai san abin da ake ciki ba, ko kallon inda suke bai yi ba, ya ci gaba da daddanna wayarsa. FK ya ce, "Kai, gaskiya babies ɗin nan fa sun haɗu, sun haɗu da yawa fa, ni ma ko zan ɗan shiga daga ciki ne." Yasir ya ce, "Da ko ka huta ka bar wannan," ya nuna Dini. FK ya ci gaba, "A'a, ina, ai ba zan bar sa ba, tare za mu yi namu auren. Ko ya ka ce mutumina? Kaga shi kenan mun huta da surutan jama'a." Dini ya kalle su a kaikaice ce, "A'a, ku dai da kuka ji za ku iya, ku je ku yi ta yi. Amma ni," ya nuna kansa da yatsansa haɗe da taɓe baki, "ba yanzu ba." Har da su Zina suka zo suka wuce, suna hirarsu suna dariya. Maryam ce ke ba su labarin abin da ya faru jiya. Babu wanda bai dara ba har ita Zinat ɗin. Rauda ta ce wa Zinat, "Ai ke kika ɗaukar masa wallahi, kuma yarinya yi miki kenan, ina ma ni ce da ya gane kuransa." Suka sake yin dariya. Tun lokacin da ya dawo zancensa da Ummi bai wuce Dini ka yi aure, fito da mata cikin 'yan uwanka ka yi aure, hirar kenan, sai dai idan ba su zauna ba. Yau ta kama walimar su Zinat ta saukar Alkur'ani mai girma wanda aka shirya musu a nan islamiyyar su da ke cikin estate ɗin. Su kusan 10 an yi taron walima lafiya, yayin da Zinat ta karɓi kyaututtuka da dama saboda ƙoƙarinta, har kuka Ummi ta yi sakamakon tunowa da ta yi da 'yar uwarta. Taro ya watse lafiya, kowa ya kama gabansa. Bayan sun gama hirarsu da ya zame musu jiki, suka fara haɗa kujeru da aka yi walimar da su. Sun fito kenan suka ga Yaya Dini da wani abokinsa zaune a kan kujera biyu suna hira. Take suka ja burki. Samiha ta ce wa Zinat, "Je ki amso wancan kujerun." Cikin zolaya ta yi mata magana don ta san yadda take jin tsoronsa. Zinat ta ce, "Ku dai ku je." Suka sa mata dariya. "Ke wallahi muguwar matsoraciya ce, wallahi ki rage tsoronsa, shi yasa ya bi duk ya raina ki." Ta yi sororo tana kallon su, sannan ta ce, "To bari na je in amso." Ta yi tafiya kamar za ta isa gurinsa, sai kuma ta juyo da sauri. Aiko suka sake kwashe mata da dariya. Muryar shi ce ta katse musu dariyar tasu lokaci ɗaya suke kallon su a firgice, yayin da gaban Zinat ya soma faɗuwa. Ya ce, "Ke," da hannu ya nuna musu alamun su zo. Suka nufo inda yake cike da tsoro. Sun zo kusa suka nufo inda yake cike da tsoro. Ya zuba musu rikitattun idanunsa yana kallon su ɗaya bayan ɗaya, yana nazarin su, sannan ya ce, "Da ganinku akwai alamun rashin gaskiya a tare da ku." Ya nuna su da ɗan yatsansa. Zinat ta yi saurin cewa, "A'a," cikin inda inda, "Babu komai fa." Ta yi gudun kar wata cikinsu ta faɗa masa, shi yasa ta yi saurin yin magana. "To menene na inda inda? Wa ma ya tambaye ki?" Ta yi shiru tamkar ruwa ya cinye ta, sannan ya juya ya kalli abokin nasa da ya zuba wa Zinat idanu yana kallon ta. Kafarsa ya sa ya take kafar Manir da shi, sannan ya dawo nutsuwarsa ya mai da hankalinsa kan Dini. Dini ya nuna su Zinat da Samiha haɗe da Shema da Maryam, ya ce, "Ga sunan, ban san inda sauran suka nufa ba." Manir ya ce, "Ina taya ku murnar walimar saukar Alƙur'ani mai girma, Allah ya sa da na tsoron Allah ne." Suka haɗa baki wajen cewa amin. Kallon su kawai Dini ya yi, jikinsu har rawa yake, suka bar wajen. Munir ya bi bayansu da kallo ya ce, "Kai, sisters ɗin nan naka fa akwai kyau." Dini ya kalle sa yana watsa masa harara. "Ok, iskancin naka kuma yau a gidanmu zai ƙare." Munir ya yi murmushi ya ce, Allah barin ma waccan ta tsakiyar tasu, gaskiya duk ta fi su haɗuwa." Dini ya kalli inda ya nuna, sai ya ga Zinat yake nufi. Take ja tsaki. Munir ya ce, "Dama ita ka zaɓa, dama ita ka zaɓa wallahi, dan na san ƙarshe ma auren zumunci za a maka." Dini ya sake jan tsaki. "Dan Allah malam, kar ka dame ni da wannan shirme shirman banzan." Munir dai bai daddara ba, ya sake cewa, "Allah da ma tsayawa kai aka yi yar gida, tunda duk tarin matan da ke son ka baka kallon su." A fusace Dini ya yi magana don Me zan kalle su alhalin ban da abin yi da su? Munir ya yi murmushi. Ina ma ni ne kai, wallahi tsayawa zan yi na kwashi gara san raina har sai na gaji in more ƙuruciyata. Dini ya ce, ai kai ɗan iska ne lamba ɗaya, wallahi ka guji abin da kake wa 'ya'yan mutane ko don gaba da ka ɗauki neman mata tamkar wani abinci. Munir ya ɗan daki kafaɗar Dini ya ce, ai sun fi abinci daɗi, amma Allah ko ni ina son na daina bin mata. Amma Allah ko ni ina son na daina bin matan banza, wallahi abun ne da kamar wuya, amma ka ci gaba da yi min addu'a. Dini ya nuna sa, kai zan wa addu'a saboda ban da abin da zan roƙa, ban da abin da zan roƙi Allah. Munir ya ɗaga masa gira ɗaya, yes, me dan ka mun addu'a? Kaga idan Allah ya shirye ni sai ka bani waccan yar dimadimar sister ɗin taka na auren. Bai kula sa ba sai canza zance da yayi. Nan dai suka ci gaba da hirarsu har zuwa sanda suka yi sallama da juna. Abin da zai ɗaure maka kai bai wuce yadda Ummi ke sake ba wa Zinat kulawa ta musamman ba. Ta kowanne part tana iya ƙoƙarin ganin ta fito da ɗiyarta tsaf. Zinat ba ta rasa komai ba, tun daga dangin sutura, mayukan shafe-shafe masu tsada zuwa kayan kwalliya. Ana cikin haka tafiya ta kama Ummi zuwa Indiya, don haka ta tasa ɗiyarta a gaba suka tafi. Zinat ta ji daɗin zuwansu Indiya tamkar kar ta dawo. Watan su ɗaya suka tattaro suka dawo Najeriya saboda bikin family ɗinsu ya kusa. Ko da ta dawo masu Maryam sun ɗinka mata duk anko ɗin da aka fidda, tunda damar suna da telar su da yake zuwa har gida ya karɓi ɗinki. Biki aka yi sosai, ba kama hannun yaro, an kashe kuɗi tamkar ba a san ciwonsa ba. Bidi'a iri-iri kuma a duk a nan cikin estate ɗin aka yi komai. Daga ƙarshe aka yi walima. Washe gari ranar Sunday aka ɗaura auren 'yan mata biyar, haka ma samari aka ɗan kowace gidan aka kai kowace gidan mijinta. Ya saura mutum uku ne cal suka rage da basu aure ba, Maryam da Shema sai Zina. A maza kuma Faruk da Dini sai Kamil. Zinat na da kyau, sai dai ba can ba, fara ce sol amma ba ta da dogon hanci. Wannan bai sa fuskar ta muni ba. Haka idanunta matsakaita ne. Ita mutum ce mai tsananin son kwalliya wanda ko alwala ta yi sai ta sake yin wata sabuwar kwalliyar. Hakanan Ummi ba ta gajiya da siya mata kayan kwalliya iri-iri, sannan ba ta ganin aibunta a duk lokacin da za ta bata a gurin yin kwalliya, a duk lokacin da za ta ɓata a gurin yin kwalliya. Abin da kawai ba ta so kuma ba ta yarda da shi ba shine a yi mata ɗinkin da zai bayyana surar jikinta. Nan ne fa ta ce ba za ta ba da goyon baya ba gurin ba ta kwamisho yaɗa zina ba. Don a cewarta shigar da yawancin 'yan mata ke yi a wannan zamani ita ce ke sake haifar da fasadi a doron ƙasa. Zinat akwai ta da saurin sabo da mutane, sannan kuma tana da son ƙawaye ita da Maryam, don ko yanzu suka san mutum ko kuma kuka haɗu da su sanadin wata ƙawar, shi kenan sun zama ƙawaye. Shi yasa suka fi dukkan sauran 'yan uwansu jama'a, dan daga waje ma zuwa aiki gurinsu, saɓanin sauran kullum kaga ana rikici a bakin gate da su ne gurin shiga da baƙi, most especially ma na school ɗinsu. Abin da Ummi ta fi tsana kenan daga gare ta, yawan tara ƙawaye. Gata da matuƙar son gayu da son kallace-kallacen fim, muddin tana gida kuwa ba ta da aikin yi sai na kallo daga wancan channel zuwa wannan. Sai dai duk da wannan halin nata, Allah ya bata ilimi sosai, both Arabic and school. Daidai misali Allah ya mata farin jinin samari masu santa, daga wajen ma biyo ta ake yi, sai dai ba ta fita, don ma Ummi ta ƙira da ta fara zance da wuri sai da ta kai SS2, kuma duk masu zuwa gurinta da aure suke zuwa suke santa. Amma matsalar dai ɗaya ce, family ɗinsu ba sa yarda da wacce ta yi auren waje, amma sukan bar namiji. Kana duk masu son nata ba ta jin son su har cikin ranta.
Har wani lokaci Ummi ke sa ta gaba da faɗa ta ce, maza ki tsaya ruwan ido, daga ƙarshe ki rasa kowa ki zo kina neman yawan yin mata faɗa. Yawan yi mata faɗan da Ummi ke yi ne ya sa ta tsaida Kamil ɗan gwaggwanta, yayar mahaifinta da suke uwa ɗaya uba ɗaya. Shi ma ba kowa ya san tana tare da shi ba don ba ta gama tantancewa aurensa ba, kuma shi bai fiye zama a gari ba, yana aiki ne a Abuja. Haka kawai ta ji idan ba ta samun wanda ya fi ba za ta iya aurensa nan shi ma ba laifi. Jiki da jini, wata safiya Ummi ta tashi da ciwon ciki wasa-wasa tun tana ɗaurewa har abin ya fi ƙarfinta gaba ɗaya. Ta fita hayyacinta a hankali Zinat ya yi mugun tashi don ba za ta manta yawan labarin da Ummi ke yawan bata na mahaifiyarta ba da irin wahalar da ta sha kafin mutuwarta. Cikin har da cewa mata ta yi ta buɗe ido ta zaɓi miji wanda zai san mutuncinta, kar ta je gurin ruwan ido ta kwashe gaibu. Shi yasa take masifar jin tsoron haihuwa da mutuwa, don ta ƙudurta wa ranta ta amince da mutuwa tunda ta san muddin kwanakinta suka ƙare shi kenan, amma ita kan ba za ta yarda da haihuwa ba. Ganin ta gara ta sha wahala ɗaya wunin ranar da ciwon Ummi ta wuni can kuwa ta samu sauƙi. Dare na yi ciwo ya sake dawowa. Zinat ta so zuwa ta sanar da Dini amma Ummi ta ƙi. Washe gari Dini ya shigo da shirin fita aiki don bai san ba ta da lafiya ba. Ko da ya shiga ɗaki ya yi matuƙar girgiza da ganinta kwance cikin bargo, da ƙyar take iya magana. A ruɗe ya ƙaraso inda take ya tambaye ta, ba lafiya ne? Ummi ta ce, eh, tun jiya. Ya ce, me yasa baki sa an sanar an tashe ni ba? Ya kalli inda Zinat ke rakuɓe kusa da Ummi, duk ta razana, wata kalar tausayinta yake ji. Wace irin sakariya ce da ba za ki iya zuwa ki sanar min ba? Da ƙyar Ummi ta iya buɗe baki ta ce, ni na hana ta. Ya furzar da huci da ta bakinsa haɗe da cire hular kansa ya yi wurgi da shi gefe. Take ya ciro waya cikin aljihun bayan wandonsa ya kira family doctor ɗinsu wanda side ɗinsu kawai yake dubawa. Mintuna kaɗan sai gashi likitan da yake bai da nisa da su cikin sauri ya shigo duba Ummi sosai, har drip aka sa wa Ummi a ranar. Dini kasa fita yi ko ina bayan likita ya kasa fita ko ina yayi. Bayan likita ya wuce ne ya kira su yaya Mahmud ya sanar musu da Ummi fa ba lafiya. Idanunta ta zuba mishi tana kallon bakinsa yadda yake zuba mishi, yadda yake magana ne tamkar wata mace, shi ya fi ɗaukar hankalinta. Bata taɓa jin Dini ya burge ta ba irin na yau. Duk wunin ranar kusan shi ya yi wa Ummi komai, hatta magani da abinci a baki ya bata. Sai gurin la'asar su yaya Mahmud suka zo tare da matansu. Sai zuwansu ne ya matsa ya sa sai zuwansu ne ma ya sa mutane cikin estate ɗin suka san cewa Ummi ba ta da lafiya. Don Dini bai sanar da kowa ba, shi dai ta mahaifiyarsa kawai yake. Ai kafin ka ce me tuni side ɗin Ummi ya cika da mutane. Haka suka dinga shigowa duba Ummi har dare. Dini na tare da Ummi yana ba ta kulawa. Duk ya yi wani iri, cikin lokaci kaɗan ya fita hayyacinsa. Zinat na zaune a gefe guda tana jiyo hirarsu. Roƙonsa Ummi take akan yayi aure. A hankali ta kira sunan Nasiruddin, abin da ya sake tada ma Dini hankali kenan, yaushe rabon da ya ji Ummi ta kira complete ɗin sunansa. Ta ci gaba, ban rasa komai na rayuwa duniya ba, ina da tarin dukiya da kadarori wanda ni kaina ban san iyakarsu ba. Burina da muradina a halin yanzu bai wuce in ga aurenka ba, amma na fuskanci ka fi son sai na mutu ka sannan za ka yi aure. Jikin Dini ya ɗauki rawa, hankalinsa ya sake tashi matuƙa. Ta sake kiransa cikin tattausar murya haɗe da rarrashi, Dini, ba ni da kowa daga kai sai Zinat, sai kuma ɗan uwana wanda yake wata uwa duniya. Idan baka yi aure ka ƙara ka tara min jikoki masu albarka ba, me za ka yi min na ji daɗi? Ina ji a jikina sai na mutu za ka yi aure. A ruɗe ya ce, First love, ki daina cewa haka, zan yi insha Allahu kina raye. Ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, Kullum haka kake cewa, ni tuni na fidda raina, ka tashi ka tafi, Allah ya maka albarka. Amma yarinyar nan Zinat, na roƙe ka don Allah, ko ban tashi ba kada ka bari ta koma hannun mahaifinta. Na damƙa amanarta a hannunka. Ba ta da kowa duk duniyar nan daga ni sai kai, ka riƙe min ita a hannunka har zuwa lokacin da za ta samu miji. Dini ya kamo tafin hannun Ummi cikin nasa, a hankali ya soma magana, murya cike da rauni da fargaba ya ce, "Haba First Love, ki daina maganar mutuwan nan. Ke ce za ki aurar da ita da hannunki kuma kina raye insha Allahu." Ta girgiza kai, ita kaɗai ta san abin da take ji. Cikin muryarta irin ta marasa lafiya ta ce, "Shikenan, tashi ka je ka kwanta." Hankalinsa a tashe ya fice daga ɗaki. Zinat ta miƙe daga inda take, idanunta na zub da hawaye, ta taimaka mata suka kwanta, tana kuka ƙasa-ƙasa. Ummi ta ce, "Lafiya Zinat?" Ummi, Ummi cikin shashshekar kuka ta ce, "Ba na son na ji kina cewa za ki mutu ki bar ni. Dan Allah Ummi." Ta ce na faɗa, ta ce na faɗa kar na faɗa mutuwa ta zama, kar na faɗa mutuwa ta zama mun dole, sai dai idan ajali na bai zo ba. Zinat ta saki kuka haɗe da ƙanƙame Ummi a jikinta. Ta ci gaba da kuka mai cin rai haɗe da cewa, "Ummi, ba za ki mutu ba insha Allahu, da kanki za ki aurar da ni ga duk wanda kike so." Da ƙyar bacci ya ɗauke ta yayin da Ummi ta yi nisa da bacci. Shi kuwa Dini tun da ya koma ɗakinsa ya kasa zaune ya kasa tsaye, sai zariya yake yi daga farkon ɗaki zuwa ƙarshe kafin daga baya ya nemi gurin ya zauna. Ya yi tagumi da duka hannayensa, ya yi zurfi cikin tunanin yadda zai yi. Lallai ya zama dole ya nemo mata domin cikawa umminsa burinta. Sai dai shi matsalarsa bai san ta ina zai fara ba. Bai taɓa yin budurwa ba, ballantana wata aba soyayya. Shi duk a tunaninsa rainin hankali ne hakan zai jawo masa. Shi duk a tunaninsa raini hakan zai jawo masa idan ya je ya ce yana son budurwa. Ya kamo gefen lips ɗinsa ya ɗan ciza a hankali har daga ƙarshe ya yanke shawara zai nemi FK da zancen a nan. Ya silale ya kwanta rigingine, idanunsa na kallon silin ɗakin yayi silin ɗakin yayin da ya runguma hannunsa a saman ƙirjinsa yana ayyana irin type ɗin macen da yake so son ta mallake sa kuma wacce ya dace ya aura. Cikin sanyi ya runtse idanunsa gam, take ya soma zayyano irin type ɗinsa: kyakkyawa, doguwa mai dirin jiki, chocolate color, mai dara-daran idanu, sannan educated, mai wushirya. Haka dai ya dinka yi har dare ya tsula. Bai samu wani isasshen bacci ba. Ko da asuba kafin ya tafi masallaci sai da ya fara shiga bedroom ɗin Ummi, ya same ta tana sallah. Ya sauke ajiyar zuciya sannan ya wuce. Ganinta tsaye tana sallah ya san Allah ya kawo mata sauƙi. A masallaci Dini suka haɗu da FK. Bayan an idar da sallah ya ja shi gefe guda da idanu FK ya ce FK yake bin sa da kallo, abin da bai taɓa faruwa ba saboda Dini da ya idar da sallah yayin yan addu'o'insa yake wucewa gida. FK ya dube sa da kyau yana nazarinsa kafin daga baya ya ce, "Lafiya kuwa na ganka haka?" Gaba ɗaya FK ya gama tsurewa da ganin yanayinsa, sai da ya sake maimaita tambayarsa sannan Dini ya ce, "Ina fa lafiya, jiya Ummi kwana ta yi ba lafiya har tana bar min wasiya, burinta da muradinta yanzu bai wuce na yi aure ba." FK ya shiru yana jin Dini har sanda ya gama bayaninsa sannan ya ce, "Ba ita kaɗai ba, har Big Daddy ma burinsa kenan, don ko jiya sai da ya min maganar ni da kai, amma tun da kai Ummi ta damu ta tsananta gara kai kawai ku rabu lafiya." Dini ya ce, "Ai baka san inda zan nemi matar ba, ni fa gaba ɗaya 'yan matan family ɗin nan ba su min ba, sannan kuma sun min ƙanƙanta da aure." FK ya ce, "A'a, ba wani ƙanƙanta, mace na ƙanƙanta da aure ne? Kai ne dai kawai kake ganin haka. Ni yanzu na yanke shawarar zan tsaida Shema kawai tunda na daɗe ina santa. Ni da zaka ji shawara ta ma da Zinat ka aura." Dini ya mishi wani irin kallo, "Baka da hankali." Sannan ya ja tsaki ya ce, "Haba dai Zinat." FK ya ci gaba da yarinyar Akwai hankali wallahi, ba kamar waccan banzan uban nata ba da yake duk sun tsani halinsa. Kaga kawai sai a haɗa bikinka da nawa kawai, kaga Zinat ba ta da matsalar komai, ko ba komai Ummi za ta ji daɗi sosai don wannan haɗin. Dini ya ce, amma ban taɓa jin ko da alamar ɗigon santa ba, kuma ni gaskiya ina ganin ta min yarinta da yawa, duk fa shekarunta 19 zuwa 20 ne fa. Na fi son mature girl wacce ta mallaki hankalin kanta, ta san yadda za ta kula da ni akan bed. Amma wannan 'yar bebin maimakon ta kula da ni, ni ne zan koma renonta. FK ya dube su a kaikaice ya ce, lallai yaran zamani da ka sani, amma banda na yanzu. Sai su maka abin da manyan matan ba za su iya yi ba. Kana raina ta ne kawai, sai ka ga mararta ta ɗauke ka tsaf. Dini ya ja tsaki. Kai, ban san iskanci, shawara nake so ba wani shirmin ka can na banza ba. FK ya kaɗa kai, ya kaɗa kafaɗa ya ce, well, tunda ka ga bata maka ba, kana iya duba wasu a cikin gari. Dini ya kalle shi yana watsa masa harara, kai faɗan iska ne, dan ka ga na zo maka da magana shine zaka raina min hankali. Sai kuma ya yi ƙasa-ƙasa da murya ya ce, ka san Allah, ni fa ko a waje ba wai ina kallon mata ba ne. FK ya ce, to ka tsaya akan Zinat ɗin kawai, duk inda ake neman mace mai nutsuwa yarinyar nan ta kai. Dini ya sake jan tsaki ya ce, ai inda takaicin yake kenan. Sai kuma na kira ta na ce ina son ta, ya faɗa yana taɓa baki haɗe da jin takaici da haushin shawarar da FK ya kawo masa. FK ya ce, in dai ba za ka iya ba, ka bi ta sama mana, ma'ana ka samu Big Daddy da maganar kawai ka sanar da shi kana son ta, na san zai ji daɗi sosai. Dini ya sake watsa masa wata harara ya ce, don Allah malam ka dame ni, ina ganin fa kamar ka fara samun taɓin hankali. Wa ya ce da kai ina santa? Zan dai ya aure ba don ina so ba. Ya juya ya bar FK nan tsaye yana bin sa da kallon mamaki, sannan kuma ya ce, ai kai ne babban mahaukacin ɗan iska kawai, sai iskanci fal ciki. Shi bai ga laifinsa da ya ce ba za ta iya ɗaukarsa a bed ba, sai kawai sai nawa, sai kuma ya kwashe da dariya. Har Dini ya zo gida tunani yake akan shawarar da FK ya bashi. Anya kuwa zai iya amince da auren Zinat? Lokacin da ya shigo yayi daidai da Zinat ta taɓare maganin. Lokacin da ya shigo yayi daidai da Zinat ta ɓare magani tana miƙa wa Ummi. Ta amsa ta afa Zinat ta miƙa mata ruwa, yayin da shi kuma yake tsaye jingine da jikin ƙofar rungume da hannunsa duka a ƙirjinsa yana kallon su. Take zuciyarsa ta dinga ingiza shi akan lallai babu wacce ta dace ya aura sama da Zinat, bisa ga hujjarsa ta cewa ba zai taɓa samun matsala da ita gurin kula da mahaifiyarsa ba saboda irin soyayya da ke tsakaninsu. Ya san ko yana nan ko baya nan za ta kula da ita. Umminsa za ta zamo a ƙarƙashin kulawarta tunda Zinat ba ta da wata uwar da ya wuce Ummi. Tunaninsa ya katse lokacin da Ummi ta kira sunansa ta ce, "Son, ƙaraso mana." Ya yi firgigit ya dawo da nutsuwarsa a hankali ya shigo takowa har inda Ummi take yi ya zauna. Zinat ta gaida shi ta miƙe za ta fice daga ɗakin, bai amsa mata ba gaisuwar da ta masa, sai dai ya bi bayanta da kallo. Ummi ta kalle shi ta ɗan yi murmushi haɗe da ɗaura hannunta kan sumar kansa ta ce, "Na ji sauƙi sosai." A hankali sauke ajiyar zuciya, ko bai ce komai ba Ummi ta fahimci ya ji daɗin yadda ya ganta. Yana nan zaune sam sam ya kasa yi wa Ummi zance yana sanya auri Zinat ɗin. Daga ƙarshe ma tunani ya yi kawai gare ya samu ya Mahmud da zancen, don gaskiya kunya yake ji ya yi wa Ummi maganar da kansa. Da yammacin ranar bayan ya dawo daga ofis ya je har gida ya samu yaya Mahmud da maganar. Da jin ya ji daɗi ƙwarai da gaske har ya rasa inda zai sa Dini don farin ciki, don shi ma da kansa ya matsi ga Dini ya ajiye iyali kamar kowane magidanci. Ya ce shi kenan Sai ka samu yarinyar da zancen ku daidaita kanku. Dini ya ce, a'a, ina ganin ba sai na same ta ba, in dai First Love ta amince ai shi kenan. Ya Mahmud ya ce, Ummi ba za ta ƙi ba, amma dai ka san ƙa'idar aure a gidan nan. Kan nan babu dole a ciki, muddin kuka daidaita kanku na iyayenmu ai mai sauƙi ne, idan kuma ita Ummi ta amince ita yarinya ta ce ba ta son kafa. Dini ya ji haushi da takaici sun kama su a lokaci guda, ya ce, ai ni ma ba wai ina son ta ba ne, kawai dai zan aure ta ne. Yaya Mahmud ya ce, shirman banza kenan. Kai yanzu idan an zo mitin cewa za ka yi ba son ta kake yi ba, kai dai ka aure ta ne? Dini ya yi murmushin gefen baki har dimple ɗinsa ya lotsa, sannan ya ce ke cewa kurum zan yi ina son zan auri Zinat ne. Yaya Mahmud ya ce, to Allah ya mana zaɓi da alkhairi, ka bari zan je gurin Ummi tukun, duk yadda muka yi da ita za ka ji. Dini ya ce shikenan, ya miƙe ya fice. A ofis ma ko da ya je aikinsa kawai ya sa a gaba, don shi gaba ɗaya ya manta da wani zancen auren can. Mahmud ya samu Ummi cike da ƙarfin gwiwa, ganinsa ba wanda zai kai Ummi murna tun da daman burinta kenan na ganin auren Dini, amma ga mamakinsa yana gama labarta mata abin da ya kawo shi sai ya ga Ummi ta yi kicin kicin da ranta tamkar bata taɓa sanin wani abu farin ciki ba, sai da gaban yaya Mahmud ya faɗi. Don ganin yadda Ummi ta yi da fuska tamkar ya zo mata da zancen mugun abu, ta ce, kai ne kaga sun dace ka ba shi shawara ya nemi aurenta ko kuma shi da kansa ya same ka da zancen. Da sauri yaya Mahmud ya ce, a'a, shi ne dai ya zo min da zancen Ummi. Ummi ta sake ɗaura fuska sannan ta ce, ka koma ka faɗa masa ban amince ba, ka ce masa akwai sauran mata a gidan nan, yana da damar zaɓar duk wacce ta yi masa, idan ma ya canza ra'ayinsa na ƙin auren family to ya je waje ya nemi matarsa can, ita ma Allah zai ba ta nata mijin, amma sam ni ban yarda da wannan haɗin ba. Ta yi shiru na wani lokaci, kana ta zuba wa Mahmud idanunta tana kallonsa yanayin da ya shiga. A hankali ta numfasa sannan ta ce, kana iya wucewa idan kana da abin yi, ka manta da wannan shirmen na Dini. Ya Mahmud ya yi ƙasa-ƙasa da kansa sosai cikin murya can ƙasa-ƙasa da alamun kamar rarrashi ya ce, don Allah Ummi ki amince da auren nan, ba zan iya tunkarar Dini da maganar ba. Duk da ban san dalilinki na ƙin amincewa ba. Ummi ta ɗan saki fuskarta ba kamar ɗazu ba, tana mugun son Mahmud tamkar ɗan da ta haifa a cikinta, tana jinsa har cikin zuciyarta. Ta ce, ba wai ina ƙin haɗin ba ne, duk duniya idan akwai wanda zai so auren Dini da Zinat a bayana yake. Na farko dai kai ma ka san halin Dini da ɗan banzan zuciya, ga saurin fushi, ga masifar miskilancin tsiya, ga jin kai, sannan da bakinsa ya sha gaya min cewa shi ba zai taɓa yin auren family ba, sannan shi mai digiri yake so ya aura, shi ne kuma yanzu zai zo da mutane wa mutane da wani salo, ni da tawa 'yar iya sakandare kaɗai ta tsaya. Ai kai da jin zancensa ma ka san akwai wani makirci da ya shirya. Dan na ce ya aure ai ban ce lallai sai ya auri tawa yarinyar ba. Mahmud ya ce, Ummi ki duba lamarin abun tunda shi da kansa ya furta cewa ita ta masa ba za a samu wata matsala ba. Ummi ta ce sam bata yarda da wannan tsarin ba. Ita dai ya je gaba ya nema haƙurin duniyan nan babu wanda ya Mahmud bai ba wa Ummi ba, amma ta ƙi amincewa duk ta inda ya ɓullo mata sai ita ma ta biyo masa ta wata hanya. Har ran yaya Mahmud ya soma ɓaci, ya ji haushin abin da Ummi ta yi, don haka ya haƙura ya fice ransa a ɓace. Dini yana zaune a ofis ɗinsa ya dukufa wajen tura saƙonni a yanar gizo. A hankalinsa kwance yake bin komai daki-daki. Ya ji ɗaya daga cikin wayoyinsa da ɗaya ta ɗauki ƙara sauti mai daɗi. Ya ɗauke idanunsa daga kallon sistem ɗin ya sa hannunsa ya ɗauki wayar yana dubawa. Ganin sunan da yake yawo a kan sikirin ɗin ne ya sa shi saurin ɗagawa ya kara a kunnensa haɗe da yin sallama. Kana ina? Muryar yaya Mahmud ya ji ta doki dodon kunnensa.
Cikin sanyin murya Dini ya ce, "Ina ofis." Ya ce, "Ok, idan ka tashi ka biyo, ina son ganin ka." Sannan ya kashe wayar. Dini na zaune a gaban Yaya Mahmud, kansa sunkuye a ƙasa, yayin da idanun shi ke kallon zarazaran yatsun ƙafafunsa, yana sauraron sakamakon da Ummi ta bayar a sanar da shi. A gurin Yaya Mahmud sam bai tsammaci jin haka ba daga bakin umminsa ba. Ga mamakin Yaya Mahmud, sai ya ji Dini ya ce, "Shikenan, babu komai, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi." Yaya Mahmud ya ce, "Ka haƙura kenan?" Na shi ganin ba zai damu ba da Ummi ta hana shi auren Zinat, don haka ya ce, "Eh, tun da daman ba wai yana son ta ba ne."